Duk abin da Allah ya mai da shi arziki ga wata ƙasa take alfahari, to mu wannan abin ɓangaren arziki ne, ba shi ne kaɗai arzikin ba. Amma a cikin yunwa mutanenmu suke, a cikin fatara, babu tsaro, komai ya lalace. Jama'a, jama'a, ku dubi sharri ya kai sharri, a ƙasan nan za a haƙo man fetur, amma duk Najeriya ba za a tace shi ba, sai an kai shi ƙasar waje an tace, sannan sai a sake dawo mana da shi sai mu siya. Shine sayar da rogon baƙauye kenan. Ya ɗauki buhu guda ya je ya siyar a kasuwar bariki, a kasuwar birni, sai kuma ya siyo na ₦10 a leda, sai ta da matar shi tsaraba. Haka mutanen ƙauye suke yi. Buhu guda zai ɗauka na rogo ya kai kasuwar Sabon Gari ya siyar, amma in ya ga an kasa dafaffen rogo sai ya siyo na ₦10 kuma sai kawo matar shi tsaraba. To abin da ake kenan yanzu a ƙasar. Matatan man fetur na Najeriya sun kasa aiki. Me yasa? An tashi ba da kwangilar sai a ba ƙanin wane, sai a ba ƙanwar wance, sai a ba sirikin wane. In ya fara sai ya bari, sauran kuɗin sai ya cinye su, shikenan. Da abu ya gagara shine aka ce a haƙura, a ɗiba ɗin a kai can su tace mana, su ɗibi abin da za su ɗiba, su dawo mana da abin da suka ga damar dawo mana da shi. Don haka sai zama a waje ya fi arha fiye da a nan ciki. Me yasa? Saboda kawai biyan buƙatarsu. Don haka abin da nake ba da shawara musamman ga matasa, ga ustazai, su huce daga fushin da suka yi, daga zafi da ɗumin ƙirji da suka ɗauka cewa siyasa kafirci ce. Siyasa ba kafirci ba ce, demokuraɗiyya ce kafirci. Kuma ku kwantar da hankalinku, za a yi siyasa a nan ƙasar, amma yanzu ba siyasa ake ba. Tun daga ni har ku har dattawa gaba ɗaya 'yan shekara 100, ba wanda ya taɓa ganin siyasa a Najeriya. Ba a taɓa yin siyasa a Najeriya ba tun da su Ɗan Fodiyo suka ƙare. Duk abin da ake yanzu ba sunan shi siyasa ba. In ko ka so ka faɗe shi da siyasa, to ka ce siyasa azzalima ko kafira ko karyayyiya. Amma siyasa da ake magana yaudara ce 'yan demokuraɗiyya suka yi, suka ɗauko sunan siyasa suka sa demokuraɗiyya, ko da Turanci ba ma'anarsu ɗaya ba. Jama'ar musulmi, kun ji wannan kenan. Ya rage, shin yanzu kenan malaman musulunci sun san akwai irin wannan siyasa da nake magana? Na'am.